Hanya ta farko da mace za ta kare kanta daga irin waɗannan fitintunu na zamani da suke daga ko'ina na cikin rayuwarmu, kamar yadda muka faɗa, a cikin hannayenmu ma duk muna tafe da waɗannan matsalolin, shine ki zamanto kina da fahimta ta addini. Mai ta fahimtar addini ba rana ɗaya ake samun ta ba, kuma ba a daina neman ta. Kullum duk yanda kike ganin kina zuwa makaranta, kin haddace Alƙur'ani, kin sauke Alƙur'ani, ya haddace littafai kaza, na sauke littafi kaza a gurin malam kaza, kar ki tsaya haka. Ki ta ƙoƙarin kullum kina faɗaɗa fahimtar ki da sanin ki na addini. Wannan shine sai ya zamanto miki kamar wani sabis kike yi ma wa imanin ki da zuciyarki da dogewa akan hanyar gaskiya. Dole mace musulma ya zamanto tana da wani tsari, duk irin yadda take cikin masharin na rayuwar duniya da wani karatunta na boko da me, dole ki cire wani tsari na musamman da zaki riƙa ƙara rasidin ki na abin da ya shafi ilimi na addini, domin da wannan ne kaɗai zaki samu kariya, zaki samu mafita akan cikin abubuwa da dama waɗanda za su iya.